Wallahi ko aure yanzu idan ka haɗu da gidan bidi'a ka sha bala'i. Balle kai rashin sa'a amarya yan bidi'a, ƙawayen amarya yan bidi'a. Sai ka biya sadaki ka ci bakan wuya. An ce sai ka yi kaza ka sha wuya. An haɗa kaza ka ga tsiya da ƙafafunta. An yi waye. Duk sai an gama komai an ɗaura aure ka ɗauka ka sha, sai an je ɗauko amarya abin ya zama sabon karatu. Yan mata amarya su ce to ina kuɗin baki. In ka kawo a ce kuɗin linzami. In sun karɓe su ce kuɗin takalmi. Sun karɓe su ce kuɗin buɗan kai. To waye ce dole sai an buɗe kan a bashi a rufe mana. In ya so kai an kawo ta ka buɗe kan. Ka haɗu da musiba ko ba ka haɗu da musiba ba? Shi yasa akwai wata amarya ta sha suna ta ƙoshi. Duk na tsaya irin wuri irin wannan sai na mata addu'a. Allah ya mata albarka, ku ce amin. Kun san dalili? Ita ta gane suna ƴan mata amarya kuma ƴan bid'a. Ɗaukan amarya ya gagara. Tun wajen motocin ɗauko amarya. Duk wanda motocin da ake jerawa waye ce sai an jera su? Kaga ana ta lissafi, ana to bari ku ji yadda ake yi. Su gwaggwanni ba haɗa su da yafindo yafindo, wayannan motar su daban, wayannan motar su daban. Su bridesmaids su motar su daban, su dangin uwa da su tasu daban, su kuma haɗa su ake yi daban. A taimaka wani lissafi kamar risala a gani. Wai tsarin ma wai ana faɗa maka yadda ake yi. An yi an yi a ɗauko amarya, ɗauka ya gagara. ‘Yan mata amarya sai lissafi ake yi. Amarya da ta ga abu ya gagara karewa, kun san me ta yi? Kawai sai ta sa hijabinta. A gida akwai ƙofa kamar za ta zagaya bayan ɗaki, to akwai back door, irin ƙofa nan da ake yi ta bayan gida. Kawai sai ta buɗe ta fita. Tana fita kawai ta samu ɗan tasi da tare. Ka san anguwa kaza? Ya ce, ta ce mu je. Sai ɗakin mijinta. Ango yana ƙofar gida yana ta waya. Wayya ake ciki? To wallahi ba mu sai da za ba, duk kuɗaɗen hannunmu sun kare. Amma ƴan matan amarya nan kawai sai ga tasi ta yi fakin. Kawai tana fito ya kalle ta. Sai Talatu. Ke ce? Ta ce ni ce. Ya aka yi? Ta ce ya kai ma. Rabu da su wayannan ƴan mata amarya ƴan bidi'a, mu tafi mu shiga cikin gida. Kowa ya gane addini, an fahimci sunna, har yanzu suna nan karatu a hannun agogo suna mai da shi baya. Na rabu da su ne kawai da tahowa ta. Ba ni ga an daura mana aure ba, ni matarka ce. Ya ce ala maki albarka. Kawai suka shige ciki gida. Kawai sai ɗaki. Amarya ta fara ɗaki, ango sai da ya tabbata ya kulle ya sa sakata, sannan ya buga waya. Yaya abun fa ya gagara. Ya ce kai ku rabu da su, ga amarya nan ta taho abun ta ɗakin da ta ɗauko tasi. Suka ce ka ce wallahi. Ya ce wallahi tallahi. Yan mata amarya suka ga abokan ango na dariya. Lafiya? Ka ce sakarkaru, amarya ta fahimci suna ta ma tana ɗakin ta yanzu haka. In jiwa suka ce tasi ta shiga ta tafi. Ƙarya ne, to ku je ku duba. Fagan fagan suka fada ɗakin da amarya take. Ba amarya. Aka buga waya, amarya ta ɗauka. Talatu kina ina? Ta ce gani nan ɗaki na. To ai yanzu cikin ɗakin naki muke ba mu ganki ba. Ta ce ke ba wancan ɗakin ba, ɗakin miji na, gani nan tare da mai gida. Suka yi shiru suka ce jarababba Allah ya isa. Kai sunna akwai daɗi, ku ce Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Wallahi bid'a bala'inta da wuyarta kada ya isa ya saka aji in kana da hankali. In baka da hankali kuma a ta bugawa.